Firdausi, amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450. Allah ya taimake mu. A jiya muna nan inda Allah ta'ala yake bayyana mana yadda ƙudurarsa da ikonsa ke tafiya, da kuma nuna mana ayoyi, dalilai masu girma, wato akan gane cewa lallai Allah akwai shi kuma shi kaɗai ne. Dama akan san shi ne ta halittun shi. Daga halittun Allah ake sanin Allah. Daga girman halittun shi ne sai ka gane girman shi wanda ya halicci waɗannan halittun. Mun ji ajiye da yana ta gaya mana shi ne yake yin kaza, shi ne yake yin kaza, shi ne ya sanya duwatsu a ban ƙasa, ya sanya hanyoyi, sannan shi ne ya sanya sammai, sama ta zama kamar rufi, shi ne wanda sammai da ƙasan suna haɗe ya buɗa su, shi ne ubangijin da ya halicci dare da yini, shi ne ya halicci rana da wata da taurari suna tafiya cikin falaki. To haka dai Allah ya ta nuna mana. A ƙarshen ayar mu ta jiya sai Allah ya ce to lalle a cikin hakan kuma duk a rayuwa dole za mu sa jarrabawa cikin dukkan abin da muka ba ku. Ɗayan biyu ne, in ma ya zame wa mutum alkhairi, in ma ya zama sharri. To kowanne a ciki dai jarrabawa ce. In alkhairin ne, Allah ya baka alheri ne don ya jarrabe ka. In ma sharri ne, to Allah ya baka sharri ne shi ma domin ya jarrabe ka. Kowanne ɗaya daga cikin jarrabawa ce. Sannan sai Allah ya ce lalle kuma dukkan bayi za su dawo gare mu, sannan mu sakanta musu. Ci gaban karatunmu na yau sai Allah ta'ala ya ce, wa yazari'ikal ladzina kafaru. Kuma idan waɗanda suka kafirta, allazina kafaru, wanda suka kafirta, idan suka ganka a ganin da wato ba a yi musu kashafi a ciki sun gano girman ba. Su suna ganin annabi ne a mutum ne kamar su. Suna ganin annabi kawai maraya ne na gidan Abu Ɗalib. A haka suka ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallama. To duk lokacin da suka gan shi sai Allah ya ce, in yattaki zunaka, ba sa riƙonka ya Rasulallah, riƙo na girma, riƙo na ganewa, duba na girma, duba na ganewa, duba na ƙadarinka. A'a, su kawai illa kuzu'an, face suna kallon ka ne sannan kuma su riƙe ka a matsayin wanda ake wa izgili, ai mahzu'an bihi, sun ringa wa annabi izgili. Subhanallah, rashin rabo ya kai mutum ya dubi kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zai wa izgili, ai taɓewa ta kai taɓewa. Ya ƙuluna, kafiran Makka sai su ringa cewa, a hazal lazi yazkuru alihatakum, yanzu wannan shine wanda yake aibata allolinku, yu'ibuha, shine wanda yake zagin su Lata, su Uzza, su Manata, su Hubal, shine wannan. Haka suke nuna annabi in yana tafiya.
Allahu Akbar.
Allah ya ce alhali wa hum, su kuma bi zikirin Rahman, da ambaton Ubangiji mai rahama, lahum gare su, to hum, su a lokacin ne kafiruna, suke kafircewa. Hum a nan da ya ce sai mala ya ce ta'kid ne, ma'ana suke kafircewa bihi da shi. Iza qalu, iz qalu, in aka ce musu ku bauta Allah mai rahama, sai su ce ma na'rifuhu, ai ba mu san shi ba. To kaga wannan tabewa ta kai tabewa. Kuma in aka yi magana akan gumakansu, aka ce su bar gumaka zo su bauta Allah ɗaya, gunki ba abun bauta ba ne, su suka sassaƙa kayansu da hannayensu. To amma ina, sai su kihe su ce ai wannan ana zagin gumakansu.
Allahu Akbar.
Alhali su kuma kafircewa ma Allah suka yi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce,
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Allah ya ce kulikal insan. Wannan aya ta sauka ne fi isti'jalihimul azab, cikin gaggawar neman azaba da suke yi. Aka kurun fa sai su ringa cewa In kana haza huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i yawitina bi azabin alim. Ko su ce rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Allah ka mana azabar mana tun kafin lahiran ma. Allah ka buɗe saman maka mana duwatsu, ai mana ruwan duwatsu mana. Allah ka turo mala'iku mana da azaba su zo su azurta mu. Haka kafirai suke cewa. To da yake sun samu rahama ne, suna tare da annabi. Allah ya ce ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim.
Gaske.
In kana ciki ba zan iya azurta su ya Rasulullah. In dai kana nan ba maganar azaba. To shine a nan sai Allah ya ce Allahu akbar. Kulikal insani. Shi dan adam an halicce shi ne min ajal, daga gaggawa.
Gaske.
Wannan isti'ara ne. Wato ai an halicci duk ɗan adam ne daga ruwan mani ko daga ƙasa, kamar yadda ayoyi sun yi gabata. Amma nan sai Allah ya ce kulikal insani min ajal, saboda gaggawar ɗan adam sai ya zamana kamar ma daga gaggawan aka halicce shi. Alhali lokacin da Allah ta'ala ya so ya halicci kakanmu Adam, annabi Adam alaihi salam, da aka haɗa ƙasar da za a halicce shi da ita, ƙasar da aka ɗebo, Allah ya sa mala'iku suka ɗebo suka tare wannan ƙasar, sai da ta shekara, sai da ta kwan 40 kafin Allah ya kula ta. Tana tare kawai. Kuma kowane kwana ɗaya yawmun ne wanda inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Kaga kenan wannan ƙasar sai da ta shekara 40,000. Kawai Allah bai kula ta ba, tana nan a tare da ita za a halicci kakan mu Adam. Sannan kudura da irada cikin ikon shi da iyawar shi sai kwaɓa ƙasar. Da aka kwaɓa ƙasar kuma sai Allah ya bata a kwaɓe, nan ma sai da ta shekara 40,000. Kaga shekara 80,000 ko? Sannan sai aka halicci kakanmu Adam daga ƙasar, aka gina halittar Adamu gashi da hannaye da ƙafafu da komai surarsa. Ba busa man rai ba, nan ma sai da aka bar shi shekara 40,000. Kaga shekara 40,000 sau uku shine zai baka shekara 120,000 kenan. To sannan ne sai aka busa, aka kawo rai, sai aka ce wa annabi, aka ce wa rai, ki shiga cikin wannan taɓa. Rai ta ce wa Allah, Allah me ne maka zaka azurta ni? Ki shiga cikin wannan taɓo dunkulalle haka. Sai Allah ya ce karki da miki shiga, zan daɗaɗa miki gurin yadda ba za ki so fita ba. Sai rai ta shiga. To shi yasa kake ga har gobe rai baya so ya bar jikin ɗan adam, saboda an daɗaɗa mara gurin zama a jikin ɗan adam. To da rai ya shiga ya kewaya, da ya zo jikin, wato ya bi jikin annabi Adam, da ya zo ƙirjinsa sai yake so ya yunƙura ya tashi, ƙafafunsa suka motsa saboda wannan ajal ɗin na ɗan adam. To shi ne ma har da ya zo kan hancinsa ya atishawa ya tashi ya zauna. To haka shi ma ɗan adam, ‘ya'yan mu ‘ya'yan nasa ma kaga daga ɗagwamani in ya shiga mahaifa, wannan ɗagwamanin sai ya kwan 40 kafin a mai da shi gudan jini ya kwan 40, sannan a mai da shi gudan tsoka ya kwan 40. 40 sau uku shine kwana 120. Kaga kwana 40, 40 sau uku kwana 120. In ka mai da wata sai baka wata 4 kenan. To a lokacin ne za a busa mishi, za a turo mala'ikan da zai busa man rai da izinin Allah. Kafin da ya fito duniya sai ya kwashe kusan wata 9 da wani abu a ciki. Kaga yanayin yadda ake gina ɗan adam, ana gina shi ne cikin me? Cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankali da koyar da shi cewa komai nashi ya tafi a nutse. Ran da aka haife shi in ya faɗo duniya baya iya komai sai an mar haka har ya kai lokacin da zai fara koyon zama ko har ya fara koyon tafiya. In kaga ya fara takawa ya faɗi ya tashi, to ya shekara 2 kila ko ya doshi shekara 2 a lokacin da za a yaye shi.
Lokacin da ya zama mutum mai hankali, to sai ya kai kusan wanda za a ce ya kai fagen balaga, sai ya kai kusan shekara 18. To har yanzu ba shi da cikakken hankali, sai ya kai shekara kamar 40 tukune yanzu ne ya zama ya fara samun shekaru na ya fara fahimtar ɗan hankali haka. To in ya je irin su 50, 60, to ya kai sun wanda za a ce hankalin ya cika yanzu kuma. To kaga lokacin in ka ɗiba daga zamansa na ciki har zuwa wannan shekara 60, ai shekaru ne masu yawa, komai a nutse ake tafiye masa da shi ba. To idan ka dawo kan dabba, idan tinkiya ta samu ciki, idan ta haihu, in ta haife shi da safe, in ka dawo da yamma za a ga wani ɗan tinkiyar yana shiga ko ina a cikin gida, ko ya samu damar takawa zai iya shiga ko ina ya ta tsalle. Amma ga ɗan adam da aka halicce shi kuma yanzu da aka halicce shi da safe, yau wata ɗaya, wata biyu, amma bai san ma inda kansa yake ba, yana kwance kawai, sai an juya shi, sai an ɗauke shi. Saboda ana so a nuna maka yanayin gina halitta ɗan adam ta bambanta da gina halitta na sauran halittu gaba ɗaya. Amma duk da wannan tsarin da Allah ya mara, abinka da ɗabi'a ta ɗan adam, komai nashi kuma sai ya sa gaggawa a ciki, gaggawa. To shi yasa a nan Allah ya ce kulikal insanu min ajal. Kai ka ce ma an halicci ɗan adam ne daga gaggawan ne ma gaba ɗayan shi. Komai namu sai ga a gaggauce muke yi. Ka kula sosai ka gani, mutum ne zai shiga, zai yi sallama da gida ya tafi tasha, kwana yi a gida ba yana ta bacci, da safe zai tafi tasha, ya shiga mota yana zaune, amma sai ta duba agogo yana tsaki wa mota ta ƙi cika. Ta cikan ma kuma an kama hanya, sai ce wannan wani irin direba ne muna so mu shiga Kano ƙarfe kaza, amma kana ta mana nawa. Da mota za ta dan tsaya akan hanya, wani dan gyara ko ɗaukan wani ko wani abu, sai ta faɗa an ƙi a tafi da wuri. Ana zuwa Kano kuma shi ne a sit ɗin baya, amma ƙoƙari yake ya riga na gaba fitowa. Saboda me? Kulikal insanu min ajal. Haka inda za a je hawa jirgi ko wani ba airport, za ga an shiga layi, amma gane yake kamar layinsa ba zai zo ba. Sai ga ya kewaya ya je kamar mai fitsari, in ya dawo sai ya saci wani layi. Sai ga yana can baya, amma yana ƙoƙarin ya zo ya shiga tsakiya ko ya shiga gaba. Saboda mai kulikal insanu min ajal. Shi dan adam da gaggawa aka halice shi. An baka dan jarin ka dubun ka 10, 20, ana so ka juya, ka bi a hankali, ka bi a hankali. Wannan jarin naka 10,000 wata ran ya zama 100,000, wata ran ya zama 200,000, 300,000, wata ran ya zama miliyan 1, ya zama miliyan 10 ma. Wata ran sai ga har kana fidda zakka, har ka zama mai kuɗi a gari ana maganar ka. Amma ina gaggawa irin ta ɗan adam, sai ga shi so yake yanzu nan a san shi. Bai kai matakin ya jingina ba, sai ƙoƙari yake ya jingina. Saboda mai gaggawa sai ga ya yi ɗinkin da bai kamata yi ba, ya sayi abin hawan da bai kamata ya saya ba, ya ji ɗebi kuɗin ya je ya sayi gidan da bai kamata ya saya ba. Wai shi so yake a ce da shi Alhaji wani, shi ma dole ana so a sa shi lissafin wani ma fa ya bunƙasa yanzu, wani ya zama kaza yanzu. Saboda me? Gaggawa. Kulikal insanu min ajal. To haka al'amuran mu suke. In karatu ka fara mana, za ka yi duk inda za ka kai ai. To haka abubuwan suke. Da sannu zan nuna muku ayati, sa'urikum ayati, da sannu zan nuna muku ayoyina, ay mawa'idi bil azab, ayoyina, tanade tanade na azaba. Su kafaran da suke gaggawar a musu azaba kenan. Allah ya ce fala tasta'jilun, ba sai kun yi gaggawa ba, fihi a ciki. Fa arahumul qatl bi Badrin, haka ko Allah ya nuna musu ƙarshen su a yaƙin Badar. Sai Allah ya ce
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa yaquluna, kafiran Makka sai suke cewa mate hazal wa'd, yaushe ne wannan wa'adu, alƙawarin bil qiyama, na tashin kiyaman nan da kuke faɗa, in kuntum sadiqin, in kai annabi da kai da sahabbanka gaskiya kuke, yaushe ne kiyama za ta tashi? Wannan kafirai ne suke wannan magana.
Qala ta'ala, sai Allah ya ce:
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار، حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Allah ta'ala ya ce law ya'lamu allazina kafaru, da kafiran nan sun san, hina la yakuffuna, lokacin da ba za su iya tunkuɗewa, annara, barin wuta, an wujuhihim, daga fuskokinsu ba, wala an zuhurihim, da sun san cewa akwai lokacin da ba za su iya tunkuɗe wuta daga bayayyakinsu ba, da sun san lokacin da wala hum yunsarun, za a ɗebe su a zuba su a wuta a ranar kiyama, ba wanda ya isa ya hana a kai su, da sun san haka, lau jawabinsa shine ma qalu zalika, da ba su ce mace hazal wa'adi in kuntum sadiqin, da ba su tambaya ba, inji Allah ta'ala. Na'am.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Allah ya ce bal, ba haka ba, tatihim, kiyama za ta zo musu ne bagtatan, a rashin shiri, a firgice, fatabahatuhum, sai ta ɗimautar da su, ai tuhayyirhum, ta ɗimautar da su, wala yastati'una raddaha, kuma ba za su iya mai da ita ba, wala hum yunzarun, sannan ba za a saurara musu ba, litauba, dan su tuba, au ma'azira, ko su ba da hanzari, babu shi.
Gaske. Gaske.
Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am. Allah ya ce wa laqad haqiqa istuhzi'a bi rusulin min qablika, an yi izgili ga manzannin da suka gabace ka. Malai ya ce fihi tasliyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin wannan aya akwai tasliya, lallashi, kwantar da hankalin annabi mai albarka, yi haƙuri, lallashi, saboda kafiran Makka suna ƙaryata shi.
Allah. Na.
Sai Allah ya ce a kar ka damu, duk manzannin da suka shuɗe 310 ɗin nan duk su ma an musu izgili, saboda haka kar ka damu. Fa haqa bil ladzina sakiru minhu, wanda suka yi wa manzannin izgili sai azaba ta sauka gare su sakamakon makanu, abin da suka kasance, yastahzi'una bihi, suna izgili da shi, wa huwal azabu, shine aka saukar musu da azaba. Bakaza, to kamar haka nan ihiqu bimanistuhzi'a bika, duk wanda ya ce kai zai wa izgili, to Musa Allah za mu yi maganin shi. Shi yasa ma Allah ya ce wa annabi inna kafainakal mustahzi'in. Musa Allah mun isar maka ya Rasulullah ga duk wanda zai maka izgili yayi, kawai ka bar mu da shi, zai gani a ƙwaryar shan sa, inji Allah ta'ala. Sai Allah ya ce:
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Na'am. To kaga ashe kenan a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ba a hankali, ba a hawa a yi ta sukuwa yadda ake so. Duk abin da zai shigo na rashin da'a ko na rashin ladabi ko rashin biyayya a janabin Annabi, ko a magana ko a aiki ko a ba da tarihi ko a sira ko a yabo ko a waƙenka, to sai ka bi a hankali, saboda kada ka shiga halin da za a ce kai wa Annabi izgili. Kuma idan izgili ya shigo a wannan janabin, ka ji dai Allah ya ce ba zai bar mutum ba. Inna kafainakal mustahzi'ina. Shi ya saka lokacin da wato Sayyidi Hassan bin Sabit, babban mawaƙin nan na Annabi, sai ya ce zai wannan kafiran da suke wa Annabi izgili, shi zai maganin su da waƙe, zai dandaka su, zai musu zambo cikin waƙe. Sai Annabi ya kirawo shi, sai ya ce to na ji za ka yi, to amma ka san Ƙuraishawa ne, ni ma kuma ba Ƙuraishe ne, to ta yaya za ka yi yadda zamban ba zai shigo ɓangare na ba saboda jinin? Za ka iya ko ba za ka iya ba?
In ka san ba za ka iya ba, in kai aka baje aka bincika za a samu dalilin ƙabilar, za a samu har abin ya ratso ya ɗan goge ni ya wuce. To in za a kai ga wannan, gara ka fasa gaba ɗaya, dan ba za ku ƙare da Allah lafiya ba. Wannan sahabinsa yake gaya wa. Sai ya ce, ya Rasulullahi, kar ka damu, ai kai ɗin a cikinsu zan cire ka ne salak kamar yadda ake fidda gashi a cikin gari. Yadda kasan za a ja gashi a gari a fidda shi ba tare da ya ɗau garin ba, haka zan cire kan ajiye a gefe, su kuma in dandaka su. Haka Hassan bin Sabit ya ce. Sai manzo Allah ya ce masa, shiga, shiga kai, na lamunce maka, na baka mala'ika Jibrilu ya bi bayan ka. Haka annabi wa Hassan bin Sabit. To shi ya saka a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwata kwata Allah baya son wasa ne. Shi yasa ka gane kadarin manzon Allah, girman da Allah ya wa annabi ɗin nan, ka gane shi. In ka zo ko a magana, ka san irin magana da zaka yi. Shi yasa ko a waƙe, ka san irin waƙen da zaka yi, ka san irin abin da zaka jingina wa manzon Allah, saboda kada ganin gyaran gira ake cewa a je a taɓa ido. Allah ya kiyaye. Allah ta'ala ya ce, ƙul, ka ce musu ya Rasulallah, man yakla'ukum bil laili wan nahari min ar-rahman. Wai wane yake kiyaye ku da daddare, wan nahari, da cikin yini, min ar-rahman, daga Ubangiji mai rahama, min azabihi in nazala bikum? Ai idan wata azaba ta zo, waye ne zai iya tsare ku? Babu. Sai wa? Sai Allah. Allah ne kaɗai zai iya kiyaye bayansa. Yanzu ba da daddare ba ne? To yanzu kaga daren nan gashi, alhamdulillahi rabbil alamin, muna zaune cikin nutsuwa, masu karatu suna yi, masu wani azkarinsu suna can suna yi, masu wata ibadar suna yi, an jima ma cikin dare masu tahajjudi za su yi, kiyamun laili ne, ibadodi, karatun alqur'ani, salatu annabi ne, istighfar ne, komai za a yi. Kuma in ka kula sai ga ana cikin nutsuwa, ba tashin hankali, ba tsoro, ba komai. Wai shine Allah yake tambaya, waye ne yake baku wannan tsaron? Akwai mai baku wannan tsaron ne wanda zai kiyaye ku? Ka baro gidanka, ka koma gidanka, ka tada gidanka lafiya kalau. Ka baro anguwarku, ka koma unguwarku, ka tada unguwarku lafiya kalau. Ka bar garinku, ka koma, ka dawo garinku, ka tada gari lafiya kalau. Ka bar jihar ku, ka dawo jihar ku, ka tada jihar ku lafiya kalau. Ka bar ƙasar, ka dawo ƙasar ta ku, tada ita lafiya kalau. Ana zaune lafiya, cikin lafiya da zaman lafiya. Wai waye ne yake baku wannan tsaron nan? Sai Allah. Allah shine kadai mai ba da wannan tsaron. Shi ya saka idan wata jarrabawa ta shigo, to ba a so a ɗimauce har a manta da Allah. A'a, har yanzu in aka yi hakan, Allah yana matsa mutane ne, saboda shi makaho ba zai san kana ganin shi ba sai in ka taɓa shi. Haka Allah yake bayansa wani sa'i. To sai ya kawo wani matsi dan ya matsa bayi, saboda an manta da Allah, wai ko za su tuna da Allah su dawo, la'allahum yatadarra'un, ko za su tuna su dawo su tadarru'i. Amma sai ga kuma duk da hakan wani sai ga ina, kafin a tuna da Allah sai an ɗau lokaci. To shi ya saka ƴan uwa yanzu a ta Bahaushe ya ce ai mu jiyau ne kuma ganau ne. Shekarun baya da suka wuce, in ba manta ba, zama irin wannan ba ai sai da ya gagare mu. Zama irin wannan mu zauna mai tafsirin Alqur'ani sai da ya gagara. Ana ɗan yin ma, amma kuma a cikin me? A cikin tsoro da tashin hankali da tunani. Haka kurin kuna cikin karatu sai a wani ya shigo ya ce, to malam, ai maza a sallami jama'a, gari ba lafiya. Haka kurin ba. Ko a ce in an tashi kar abu hanya kaza. Ko a ce to yanzu doka daga ƙarfe 10 ne kawai, ƙarfe 11 ba a so a ga kowa a waje. Har ta kai cewa ma kai ƙarfe 4 ma ba a so a ga kowa. Kai akwai ranar da ko sallar juma'a ba a yi ba. Sallar juma'a ba a yi ba, ana cin gida a rufe. In za ka fito waje sai ka leƙa dama da hagu ka ga ba wani abu tukun kafin ka ɗan fito. Kana fitowa da ka ji wuf sai ka koma gida kuma. A Gaidam za a tada gudu sai gudun ya zo har garin. A Maiduguri za a yi abu sai ga abin kamar a garin nan aka yi shi, subhanallah.
Kaga wannan duka an shiga wannan hali. Amma yanzu ba sai ga gashi babu, Allah ya kawo nutsuwa ya sa bayin shi. To shine wai Allah yake tambaya, da cikin dare da cikin yini, waye ne yake ba ku tsaro in ba Allah ba? Akwai wanda ya isa ya tsare? Ta yadda zaka san babu sai Allah, su kansu masu tsaron su ma wani lokacin in aka fito din sai ga da ku da su din kowa tsoron ɗan uwansa yake. Ku kuna ganin su ne za su tsare ku, to su ma kuma suna buƙatar su ma waye zai tsare su. Kaga kenan duka tsaron da yana hannun wa? Yana hannun ahkamul hakimi. To shi yasa Allah baya so a manta da shi, kullum a ringa tunawa da Allah. Ko a irin wannan halin da ake cewa ana halin cikin matsi, ana waye, duk Allah yana matsa bayinsa ne don su dawo gare shi. Ai kaza ba ta taka ɗanta don ba ta so. In ka kaza tana taka ɗanta, ba don ba ta so ba ne. In ka ga kura ko zaki ko kare ya yayi ɗansa ta wuya ya ɗauka, ya ɗauka, ba don baya so ba ne, wai yana so ya tsiratar da shi ne daga wani hali ya kai shi wani hali mai kyau. So ake wai kar ka manta da Ubangiji Allah. Shi ya saka da Allah ya halicci ɗan adam, ai zuciya ita ce ɗan adam. Sai Allah ya tambaye zuciya, ke wace ce? Zuciya sai ta ce wa Allah, Allah kai ma kai ne, ni ma ni ce. Kaji zuciya. Allah ya ce a ji a azabta ta shekara 1000 a wuta. Aka kai ta wuta shekara 1000 aka azabta zuciya, aka fuddo ta tana tiriri. Allah ya tambaye ta, ke zuciya ke wace ce? Sai ta ce Allah kai ma kai ne, ni ma ni ce. Sai Allah ya ce to a kai ta a tsare ta a wani mafaka haka, a tsare na kwana 7, kar a bata abinci. Aka kai aka ajiye kwana 7 ba ci ba sha. Ya lilis da aka fiddo shi aka ajiye shi, Allah ya tambaye shi. Allah ya ce yaya kai waye, ni waye? Sai ya ce Allah kai ma kai ne, ni ba komai ba ne. To shi yasa malamai suka ce Allah in yana so ya ladabtar da bawa ladabtarwa ta ƙarshe, to da yunwa yake ladabtar da bawa. Kuma ba ta ibada ba yunwa. Yanzu kamar na azumi ai na ibada ne. Ibada muke yi. To amma haka kurun zai ga wani sa'i ba azumin kake ba, kai baka samu ka ci ka koshi ba, kai ba kuɗi ne da kai ba. Eh, ga mutum shi ba lafiyayye ba, shi ba mai mara lafiya. To duka Allah ne yake so ya maka lillis wai saboda kar ka manta da Allah, ka dawo gurin Allah. Ina ba ta muna gane ba. To mu kula da Ubangijinmu, ba a mantawa da Allah. To shi yasa Allah ya ce man yakalaukum bil laili wan nahari. Waye ne yake tsare ku da daddare ko da yini, ku je ku ci kasuwa, ku yi harkokin ku, kuma ku gama lafiya, ku dawo lafiya? Minar rahama, daga Ubangiji mai rahama. Sai Allah ya ce bal a'a hum su an zikirin rabbihim, daga zikirin ubangijinsu din na Alqur'ani da muka ba su ne, maimakon su yi imani su gaskanta su kafaran can, muridun sai suke kauda kai, la yatafakkaruna fihi, ba sa tafakkuri a cikin sha'anin Alqur'ani. Shi kuma Qur'ani tafakkuri yake so. Sai Allah ya ce
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Allah ya ce am lahum alihatu, ko suna da wasu allolinsu ne, gumakansu, tamna'uhum, wanda za su hana su mimma yasu'uhum, daga abin da zai muzanta musu, min dunina, ba mu ba. Su baya suna da wani mai ba su tsaro ne ya kiyaye su, ko ya ba su ci, ko ya ba su sha, ko ya ba su biyan buƙata in ba Musa Allah ba? Akwai? Babu, sai Allah. Babu wanda zai yi in ba Allah ba. Man yamna'uhum minhu ghayruna, in ba mu ba akwai ne? Babu. La yastati'una nasrahum, in gumaka suke ji su waɗancan kafiran, to gumakan nasu ma la yastati'una nasra anfusihim, ba sa iya taimakon kansu. Fala yansurunahum, ta ya za su taimake su? Walahu, haka su ma kafiran, minna yushabun, ba za a iya kawar da su a tsare su daga mu ba. Ay jaruna yuqalu sahibakallah, ana cewa Allah ya abuce ka, ma'ana hafizakallah, Allah ya kiyaye ka, wa ajaraka, ya tsare ka, ana cewa haka a Larabci. Ma'ana wai shine in su ɗin ma ba wanda ya sai ya tsare su daga mu ɗin, in ma yaya dai mu ɗin ne, inji Allah. Ko yaya dai aka shiga dai Allah ne. Sai Allah ya ce
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Na'am.
أفهم الغالبون.
Allah ta'ala sai ya ce, a bal, ba haka ba, matta'ana ha'ula'i, mun ji yadda waɗancan daɗi ne, wa aba'ahum, da ubanninsu, bima an'amna alaihim, mun musu ni'imomi iri-iri, hatta tsala alaihim al'umr, har rayuwa ta yi musu tsawo, suka ga sun daɗe a duniya, ga kuɗi, ga 'ya'ya, ga ni'ima, ga gidaje. Fagtarru bi zalika, hakan sai ya yaudare su. Allah ya ce, afala yarawna, ba sa gani, anna natil arda, mun muna zuwa wa ƙasa, nan qusuha, sai mu ringa rage ta, na qasidu ardahum, garin su da suke ji da sai nan qusuha, sai mu rage, min atrafiha, ta sasanninta, mana bil fatihi ala nabi, sai mu yi wa annabi budi, sai ya ci garin. Ba rana tsaka annabi ya ci Makka ba? An rage wa kafirai ne, an ƙara wa annabi, an ƙara wa musulunci. Nan kusuha min atrafiha bil fatihi ala nabi, wa annabi fatihi. Afahumul galibun, wai su ne masu cin galaba ne, ko ko mu ne, ko ko annabinmu ne? Ma'ana ba galaba gun kafir billah, bal annabi wa ashabu, annabi da sahabbansu su ne masu galaba, ya rabbal alamin. Sai Allah ya ce:
قل إنما أنذركم بالوحي.
Na'am.
فلا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Rage ƙasa shine ma'ana rage wa kafirai matsayinsu ko damarsu ko ƙarfinsu. Duk inda musulunci ya shiga, to an rage ƙarfin kafirci. Idan ka duba sai ka ga musulunci ba inda baya mamaya. Duk duniya ba ƙasar da zaka je a ce ba musulmi ko ba musulunci ko ba ƙur'ani ko ba maganar annabi, babu shi. Ko ina ka shiga sai ka tadda annabi ya kai, ƙur'ani ya kai, musulunci ya kai. Ko ina to da musulunci ya shiga gurin kuma an yi mamaya. Inda musulmi mutum ɗaya a gari, a gari gaba ɗaya a ce mutum ɗaya ne musulmi, to an gallabi garin, an ci galabar garin. Wannan mutum ɗayan musulmi, inda mutum 1000 wanda ba musulmi ba, a gurin Allah wannan musulmin guda ɗaya duk ya fi su. Kuma an gallabi garin, an ci galabar garin. Wannan kenan ta wannan fuska. Haka malamai suke ce, ko kuma a zahiri kawai Allah sai ringa rage ƙasa. In ka kula sosai ka gani, da filin da ake cemar filin wasa, inda kun ana cikin ƙuruciya ake su wasa, su langa, su taɓugo, su barewar bugu, su waye ɗin nan, za ga filin ƙato ne. Ko ba mu gane ba? Za ga filin babba da rairayi da komai, a yi ta sukuwa, a yi ta tsalle, ana faɗuwa. Za ga filin babba. To amma yanzu koma ka gani. In ka koma sai ka ringa tunanin, ina filinmu na daɗin nan yake? Ko ina yake ne filinmu na daɗin nan da? Yanzu misali in ka biyo hanya sai ga da za ka ta daga makaranta, tsangaya katuwa da gargare an kewaye a gefe guda, an cika gurin da mako na hura wuta, ga gumagumai manya, an tara itatuwa masu yawa. Kuma duk da haka ga sauran fili da ake wucewa. Masu wucewa ba su san ma me ake yi ba, suna da space na wucewa. Haka kuma kuna da naku ɓangaren. Amma yanzu in ka koma sai ga ina ne inda makarantar take da makarantar nan take da, ina ne inda aka kewaye nan da gargare, ina inda aka yi kazan nan, sai ga wurare duk suna tsukewa. To nan qusuha min atrafi hake, rage ƙasa ta sassanin take. To ala ayi halin dai ana maganganu da yawa. Sai Allah ya ce, kulka ce musu, inna ma kawai unzirukum, ina gargada ku ne bil wahyi, da wahayin da Allah yake mu, la min qibali nafsi, ba wai ni nake kirkira daga karan kaina in faɗa ba.
Allahu akbar.
Duk abin da na gaya muku daga Allah ne. Shi ya saka duk abin da kaga annabi ya faɗa, to daga Allah ne, baya faɗin san rai shi. Shi yasa ya tsarkake harshe ya ce wa man diqu anil hawa. Annabin nan Baya faɗan sirri kwata kwata, baya faɗan sirri. Wa ma yantiqu anil hawa. Duk magana da ya fasihun ne baligun, laysa yantiqu an hawa, bal wahayi wa tanzili wahayi samai. Fasihi ne, baligi ne, ga iya magana, ga isar da maganar, saboda an bayi jawami'ul kalim. Duk wata kalma da za a yi magana da ita an tattara an ba annabi. Layi ɗaya in ya faɗi, sai ga sadara ɗaya kawai na manzo Allah, sai ga malaman rubutu sun cika mujallai da yawa, mujalladai da yawa akan wannan magana tasa, sadara guda ɗaya, saboda an ba shi jawami'ul kalim. To in ya faɗa kuma Allah ne kawai ya faɗa. Shi ya saka duk abin da ya yi sai Allah ya goyi bayan shi. Shi ya sa mana na Aisha take cewa, kai ya Rasulullahi, kai da ubangijinka Allah, yadda na fahimci abin, kawai kullum goyon bayan ka yake. Da aka saukar da ayar walillahi alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, Allah ya wajabta aikin hajji. Da ya gaya wa sahabbai, sai wani sahabi ya ɗaga hannu. Annabi ya ce, ka faɗa. Sai ya ce, ya Rasulullah, daman tambaya ta, wai hajjin nan da aka faralta mana so ɗaya ne a shekara ko duk shekara ne yake faralla? Sai annabi ya ce so ɗaya ne. Manzo Allah ya ce, da na ce duk shekara, wallahi da duk shekaran kuma sai an ya zama wajibi. Ka ji ba? Inda ya ce eh duk shekara ne, sai Allah ya ce to na yarda. Kawai Allah yana jiran ya ji me annabi zai ce. Da ya koma Madina almunawwara, sai ya ce wa Allah, ya Allah, Annabi Ibrahim ya mai da Makka ta zama harami ko manta harami, to ni ma Madina, ya Allah, na mai da ita harami. Sai Allah ya ce ai yayi, an gama, ta zama haramin. Sai annabi ya ce, to ya Allah, ina son kuma irin yadda aka yi wa Makka, haramin Makka alfarma, to ina so a linka irinsa sau biyu a yi wa Madina. Allah ya ce in dai kayi din an yi, ya Rasulallah, an gama. Shi yasa yanzu a cikin wurare na tsaro har da Madina. Yanzu in dujal ya zo, ba zai shiga Makka ba, zai shiga Madina ba. Kuma kullum a Madina, manzon Allah ya ce a ba wa Madinan nan tawa tsaro ɗai ba. Allah ya ce, ya kake so a yi? Ya ce ina so kawai a bata tsaro. Sai Allah ya ce mala'ika Jibrilu, je ka cikin mala'iku ka zaɓo zaratan mala'iku, ka je ka shiga Madinar annabin, ka ga hanyoyi guda nawa ne, kwana guda nawa ne a Madina. Ya kirge ya dawo, sai Allah ya ce to ka je duk kusurwa da kwana da kan hanya, ka aje mala'ika da zararren takobi don ya ba Madina tsaro. Ila yawmil qiyamati, idan hanya ta karu a Madina sai a karo mala'iku, idan kwana ta karu a Madina sai a karo mala'iku. Haka ba sa fasawa, kullum aikinsu kawai gadin Madina, ba wa Madina tsaro, mala'iku ne suke tsaranta. Kuma haka da yayi wafatin ya koma kabarin ma, intiqali ila rahmati rabbih, sai Allah yake turo mala'iku. Kullum akwai mala'ika 70,000 za su zo raudar annabi su yi ni, aikin su kawai sallama manzon Allah da yawa annabi salati. Idan suka yi ni, sai ce ku tashi, sai a kawo su kuma sai a ajiye su, kuma kwana za su yi suna wa annabi ziyara da salati da abin da ya kamata. Wai ko da kai baka je ba, kanka kaiwa cewa kar a je ziyara, ba sai an je ziyara ba, sai an je kaza ba. A kullum mala'iku 70,000 so biyu a raudar manzon Allah. Akwai masu yini daban, akwai masu kwana daban, aikin su kenan diman da'iman ila yawmil qiyamah, ba a fasawa, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ƴan uwa mu kula, a janabu annabi ba wurin wasa ba ne. To shine a nan Allah ya ce ka ce musu unzirukum bil wahyi, ina gargada ku ne da wahayi, min Allah, daga Allah, la min kibali nafsi, ba ni nake faɗa daga karan kaina, daga Allah ne. Su suna ganin shine mai faɗan, ba san daga Allah ba ne. In ya faɗan kuma kawai Allah ne ya faɗa, saboda ma yantiqu anil hawa, baya faɗan san rai, da ya faɗa kawai Allah ne ya faɗa. Malamai suka ce inda zaka ga annabi a zaune, in ya canja zama, to Allah ne ya ce masa ya canja zama. Wata rana ana sallah, sai aka ga ya kwaɓe takalmin shi ya aji masu albarka. Sabai su ma ya suka kwaɓe nasu suka aji, ganin annabi yayi.
Da ya gama sallah sai ya ga kowa takalmin kowa sun kwabe. Annabi ya aje a dama da shi, sai annabi ya ga kowa kuma ya aje dama da shi. Ya juye kalle su ya ce, kun gana kwabe takalma na ko? Suka ce eh, shi yasa mu maka kwabe. Sai manzo Allah ya ce ai ina cikin sallar Allah ya turo Jibrilu ya ce ya zo ya ga mu kwabe takalma na in ajiye su. Yana cikin sallar aka yi wannan aka ga. To shi saka yau annabi ba abun wasa ba ne. Eh, yin sa kawai yin Allah ne. Maganar sa maganar Allah ce. Shi yasa yi masa da'a ma ya zama yi wa Allah da'a kawai. Allah ba mu albarka annabi. Allah ya ce wala yasma'u sumud du'a. Shi wanda ya kurumce, wai in ka sa kurma a gaba kana kiran shi, zai ji? Kurma ne yana tafiya ya yi haka, sai ka bi shi ta baya kana kurma, kai kurma, kurma da kai nake. Ka kai ma ka zama kurman kenan. Ai ba zai ji ba ko? Wala yasma'u sumud du'a. Wanda yake bebe ne, kurma ne, ina zai ji kira? Ba zai ji kira ba ai ko? To haka waɗanda annabi yake magana da su ba su gane girman ƙadarin annabin ba, ba su fahimci annabi ba, su yi imani da shi ba. Sai Allah yake kwatanta su da kurame. Ba sa jin kiran da annabi yake musu, ba sa ji. Iza ma yunzarun, lokacin da ake musu gargaɗin, ba ya ce inna ma unzirukum bil wahyi ba? To iza ma yunzarun, lokacin da ake musu wannan gargaɗin, wala yasmu sumud du'a, shi kurman da ba haska mar ba baya jin kiran, balle ya gane, balle ya amsa, ba zai ji ba. Sai Allah ya ce
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce wala in masatu nafahatun, idan da wata ‘yar waƙi a kaɗan za ta shafe su, min azabi rabbika, daga azabar Ubangijinka, la yaquluna, da zaka ji kafirai suna ya wailana, ya kai tanmu, inna kunna zalimin, lalle mu mun kasance masu zaluntar kansu, bil ishraki, da shirka, wa takzibi Muhammadin, da ƙaryata annabi. Sai Allah ya ce
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة ولا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah ta'ala ya ce wa nada'ul mawazin al-qista, za mu aje mizanai na adalci, zatul adl, ma'abuciyar adalci. Mawazin a nan jam'i ne na mizan. Sai malamai suka ce ɗayan ne aka mai da shi jam'in saboda girmama shi, amma ɗayan ne kawai. Kuma mizanin Allah ma'ana ba shine sikeli ba, ma'ana za mu kafa sikeli don mu auna ayyukan bayi. Za a ka sikeli a auna ayyukan bayi, kowa lamba ya nuna yaya zunubinka nawa ne, ladanka ma nawa ne. Ka wannan abu yana da matsala sosai fa. Wato a ce aikinka za a auna ladanka, aikinka mai kyau nawa kai, aikinka mara kyau kuma nawa kai, kuma a bainar jama'a, a gaban jama'a ba. Yanzu ko a nan ɗin masha Allah da muke zaune, a ce a ɗaga wani sikeli, a ce ana so kowa a gano, za a auna a yinin yau ɗin nan, kowa za a gano aikinsa mai kyau da mara kyau, za a auna a haska mutane su gani. Ya za ka ji? Za ka ji dukan ƙirji, zuciya tana bugawa. A ce an ɗaga, to Zaidu, duk kowa ya dubo ya gani, za mu auna aikin Zaidu na yinin yau. Ya zuba ƙarya, ya yi zamba, ya cuci jama'a, ya yi sata, ya yi wane ne, duk za a haska a gani. Sannan a haska mai kyan ma kuma a gani. Ai kaga mutum da ya koya ne zai tsaurata ko? Saboda jarrabawa ce babba. To ya zana magana filin kiyama ne, a kiyama ne za a yi. Kuma shi a nan, misali in a nan ne, kila za ka iya sayan mai aikin, tunda kila ɗan uwanka ne ɗan adam, za a gyaggyara ma, ka ɗan ba da wani ɗan brad ɗinka haka, a ɗan daddanna a mai da mai kyan ya yawa, mara kyan ya zama kaɗan. Ɗan Najeriya, ɗan Najeriya. To amma shi na lahira wannan ba zai yi ba. Wai wata na'ura ce ake gwaggwadawa ƙasashe, ana so a san Yawan mutanen kirki da yawan mutane marasa kirki a ƙasa. Sai aka ce a faro daga ƙasashen waje. Aka faro daga irin su Saudiya, aka samu marasa kirkin ɗan kaɗan, masu kirkin sun fi yawa. Aka je wace ƙasa ce, aka auna, aka zo su Indiya, har aka zo inda aka samu 50-50, masu kirkin ƙasar 50, marasa kirkin ma 50. Har aka zo inda kuma aka samu kashi huɗu a cikin biyar marasa kirki ne, ɗayan masu kirki. Za ka ce to za a zo Afirka, har abin ya zo Nijeriya. Kuma na'ura ce ake ajiyewa, in an gwada aka ɗaɗɗaura hannu aka kuma washe gari ne za a zo a duba na'urar, sai a fidda sakamakon. Waccan ƙasar a yi gobe a ɗauko a kai can. Da aka kawo Najeriya, aka ce da aka kafa ana so a gano yaya. Washe gari da aka zo sai aka tadda an sace na'urar gaba ɗaya. Ba shi kenan ba? Kaga ba magana kuma gwaji ai. To haka abubuwan suke. To shi na lahira ba wannan cuwa-cuwa. Mawazinul qist ma'auni ne na adalci. To shine ma wataran a cikin annabawa, Annabi Dawuda, Annabi Dawud alaihi salam, sai ya tambayi Allah, ya ce wa Allah, "Allah ne ka nuna min sikelin nan naka mana gan shi." A'a, ya Dawud, sikelin na kake so ka gani na lahira wanda za a yi awu? Ya ce i, a nuna min in gan shi. Ya ce to shikenan, bari zan nuna maka gan shi. Ka san kila za a ɗauka sikeli ne, shi jibgegen mala'ika ne. Shi mala'ika ne shi sikelin. Mala'ika ne ɗungurungum Allah ya halicce sunan shi sikeli. Mizan, mala'ika mizan. Da tafinsa na dama da na hagu. Da ya zo gaban Annabi Dauda ya baje ya tsaya. Haba, ba sai faɗi ya suma ba. Annabin Allah sai ya suma. Sai Allah ya ce koma, ba zai iya ɗauka ba. Ya koma, da Annabi Dawuda ya tashi, Allah yake tambaye sa, "Yaya ka gani?" Sai ce gani na tafinsa ɗaya ma ya kai tafiyin shekara 500, haka na hagun ma ya fi kai tafiyin shekara 500. Har ya ce Allah, "To ya Allah, yanzu wannan in mai kyau ne, ta ya za ka cika wannan mizanin? Haka alhakin ma ta ya za a cika shi?" Sai ya ce, "Ya dawo, ai in mutum ya zo da misƙalar zarra, ƙwayan dabino guda ɗaya, in na ga dama in aka ɗaura shi a tafin mizanin, sai in cika mizanin da shi." Haka Allah ya ce. To shi yasa nan ya ce wa nada'ul mawazinal qista, za mu kafa wannan sikelin na adalci da yawmil qiyamati, ranar kiyama a kawo aikin kowa a gwada. Wala tuzlamu nafsun shay'an, ba za a zalunci kowace rai da komai ba, min naqsi hasanatin aw ziyadati sayyi'a, ko a rage maka lada ko a ƙara maka alhaki, baya yiwuwa. Komanka zai zama daidai da daidai, ba rage ba ƙari. Sai Allah ta'ala ya ce ba za a rage komai ba. Wa in kana al'amalu misqala habbatin, wai aikin naka mai kyan ko mara kyan, inda zai zama kamar misalin ƙwayar habba min kardalin na komayya, Allah ya ce ataina biha, ataina biha, za mu zo da ita. Shine ataina biha, za mu kawo ta mu ɗaura. In mai kyau ne kamar ƙwayar komayya, za mu ɗaura a sikeli. In mara kyau ne kamar ƙwayar komayya, za mu ɗaura a sikeli, sai mun auna. Allah ya kansa kirari, ya ce wa kafa bina hasibi. Kai, Musa Allah, mun isa mu zama masu bincike, in ji Allah ta'ala.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allah ta'ala ya ce saboda haka ya mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, mu je wa Allah da kayan shafal-shafal, zunuban su zama shafal-shafal, ayyukan ladan su yi su zama ɗika-ɗika, manya-manya. Ma kar ka je wa Allah da kaya marasa kyau su yawa, kuma ka je da masu kyau su zama kaɗan. Allah ka kiyaye mu ya rabbal alamin. Amma duk da haka, wannan darajar annabinmu, girman annabinmu, sai Allah ya ce na baka mutum 120,000 ranar kiyama, kawai su maganar auna ba aikinsu ko gaban su kile kowa na ɗauke musu kawai. Allahu akbar. Da shi ne a nan sai Allah ta'ala ya ce nan zai faro mana kuma kissar su annabawan, tunda ya ambaci sura da suratul anbiya, yanzu shine za a fara magana ta annabawan kuma. Allah ya ba mu albarkacin su.
Allah ya ce wa laqad haqiqa atayna Musa, mun ba wa Annabi Musa wa Haruna da ɗan uwansa Haruna al-Furqana, mun ba su littafin at-Taura. An ambace shi al-Furqan saboda al-fariqa bainal haqqi wal batil, yana rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, wal halal wal haram, yana rabe tsakanin halas da haram. Wa diya'an, at-Taura haske ce, wa zikran, wa'azi ce, lil muttaqina, ga bayi masu tsoron Allah.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Allah ya ce allazina yakhshawna rabbahum, na'atin wannan almuttaqina kenan. Wai su waye masu tsoron Allah? To ga su. Sai ya ce allazina yakhshawna rabbahum, sai wanda suke tsoron ubangijinsu, bil gaibi, ta ɓoye, anin nasi, ana maganar tsoron Allah ba ta mutane suke musu, a'a, filkalaye a ɓoyen ma an san su masu tsoron Allah ne.
Allah.
Filkala a ɓoye an san su suwaye, an san su masu tsoron Allah ne. Shi ya saka ya zama tsoron Allah ya zama makami makami ne, ai ma'ana ga'ibin hal kaunihim ga'ibina wa munfaridina anin nas, sun fakku ba sa ganin mutane, mutane ba sa ganin su, amma kuma duk da haka suna tsoron Allah. Shi da sai malam ya ce wannan su fi zalika marati, mutane a wannan to martaba martaba ne. Wa minhum, a cikin mutane, man ya'taqidu, mu ji nan sosai, a cikin mutane akwai wanda ya taqidu, kudurinsa annallaha muttali'un alaihi, Allah yana ganin shi, wala yajibu alaihi, Allah baya fakuwa gare shi, ya san kawai Allah yana ganin shi. A cikin mutane akwai wannan ko? Yanzu kowa ka taba nan ya san cewa Allah yana ganin shi, ba akwai mai shakkar haka? To makami ne shi ma, ya makamin mu kenan, mun san Allah yana ganin mu kuma baya fakuwa. Mun san ba yadda za a ce akwai wani ɗan lokacin da Allah baya ganin mu, babu shi ko? To amma sai ya ce walakin qalbuhu ghairu za'iqin lizalika, zuciyarsa kuma bata ɗanɗani hakan ba. A harshe ne zai ce ai Allah yana ganin ka, kai mana, Allah yana ganin ka, ni ma na san Allah yana gani na, kuma Allah baya fakuwa. To amma zuciyar yanzu nan da ya sha kwana sai ga yana har haɗa wasu abubuwa marasa kyau kuma, ko ba haka ba ne? To ina ya je Allah? Kai ka ce Allah yana ganin ka baya fakuwa, kuma sai aka same ka kana ƙarya. To yanzu Allah ne baya ganin ka kake ƙaryar kenan? Wanda Allah yake ganin su, ina maganar ƙarya? Kuma kaje kana zamba a kasuwanci, kana ƙarya, kana rantsuwar ƙarya, kana cin riba, kana sa mutane a lungu karɓi musu kuɗi, ka ba su abin da bai dace ba. To kuma kai ka ce a Allah yana ganin ka. Mun gane ai. To shi yasa haka ce a'a, zuciyarsa gairu zayiqin da zali, zuciyar bata ɗanɗani wannan ɗin ba ne, kawai a harshe ne, a baki ne kawai. Sai malamai suka ce wa haza mahajubun, wannan shi ake kira mahajub, an sha makance shi daga Allah, mahajubi ne shi. Sannan kad taqa'u minhu ma'asi, tunda sako yana zuwa, yana yin aikin sako. Wa minhum, martaba ta biyu, maqami na biyu, sai ce man yuraqibullaha bi qalbihi, shine wanda yake tsoron Allah ta zuci, a zuciyar tasa yana tsoron Allah, bi haisu yushahidu annahu fi hadaratillah, tabbas ya tabbatar cewa shi a hannun Allah yake, yana hadara ta Allah ta'ala, ciki da waje, zuciyarsa da harshensa, kawai ya san Allah yana ganin shi, ba zai iya yin komai ba haka a sarari, ba zai iya ba a ɓoye ma, ba zai iya yi ba. To wannan makami na biyu kenan, man yuraqibu Allah bi qalbi haythu yashahidu annahu fi hadratillah wa annahu muttali'un alayhi, ya san a ko ina yake Allah yana ganin shi. A harshensa ya san haka, a zuciyarsa ya san haka, a gaban shi ma ya san haka. To makami na biyu kenan. Sai suka ce wa haza a'la min al-awwal, wannan makamin yafi wancan na farkon.
Gaske.
Wa yusamma zalika al-maqam, wannan maqamin shi yake kira da maqamul muraqaba.
Gaske.
Wannan shine maqam na muraqaba. Wa minhum, na uku kuma sai ya ce man yushahidu Allah bi aini basiratihi.
Gaske.
Shine wanda yake ganin Allah da idanunsa na basira. Shi kawai yana ganin Allah ne. Wata rana Sayyidina Ali Radiyallahu anhu wa karramallahu wajha. Ya hau mumbari yana kuɗuba, sai kalli mutane ya ce musu, daga al'arshin Allah abin da ya yi ƙasa, kowa ya tambaye ni abin da yake so daga al'arshi zuwa ƙasa. Ka tambayi ko me,
Gaske.
zan amsa maka. Yace bakin nan da kuke gani, yace akwai yawun manzon Allah a ciki. Ku tambaya duk abin da kuke so ku tambaya. Sai wani ɗaga hannu, zan yi tambaya ya Ali. Mutumin Yamen ne, Yamani ne. Sai ce, ya Ali, zan yi tambaya. Daga cewa zan yi tambaya, sai Allah ya haska wa sai na Ali. Sai ta sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan. Ka yi tambaya ta ƙaruwa, kar ka yi tambaya ta ƙure. Abin da ya gaya marke, kar ka yi tambaya ta ta'annuti, a'a, ta neman ilimi za ka yi tambaya. Sai shiru, ya ce to, sai ce tambayi, sai ce ya Ali, hal ra'aita rabbak? Shin ka taɓa ganin ubangijinka? Ka ji fa, la ilaha illallah. Sai da Ali ya ce ka taɓa ganin Allah ya Ali? Kana sai da Ali ya ce masa, ma kuntu a'budu rabban lam arahu. Ta ya zan bauta wanda bana ganin shi kuma? Yace ta ya zan bauta wanda bana ganin shi? Kaga ya ba da mai kenan, ya ba da amsa.
Daidai.
Sai na Ali ya ce ka taɓa ganin ubangijinka? Yace ah, to ta ya zan bauta wanda bana ganin shi? An gama wannan ai. Faƙala sai ya ce kaifa ra'aita? To da ka gan shi, ya ka gan shi? Yi mana bayani, ya ka ga Allah? Kaifa ra'aita? Kala sai ya ce lam tarahul uyunu bi mushahadatin iyan. Ba idanu ne suke zuba su ga Allah haka da idanu ba. Yace walakin ra'atuhul qulub bi haqiqatil iman. Yace zukata ne suke ganin Allah da haƙiƙanin imanin da suke da shi. To ana maganin imani kuwa, waye sai taɓa ɓangaren sai da Ali? Sai ya ce rabbi ahadun wahidun la sharika la. Sai ya ce ahadun la saniya la. Sai ya ce fardun la misla la. Sai ya ce la yahwihi makanun wala yudawiluhu zamanun wala yudraku bil hawas wala yuqasu bil qiyas. Amsar da ya bashi kenan. Yace ubangiji na da kake cewa taya na gan shi, sai ce ai shi Allah shi kadai ne bashi da na biyu, shi kadai ne bashi da abokin tarayya. Sannan Allah bashi da na biyu, bashi da tamka. Sannan sai ya ce kuma wuri baya ɗaukan Allah. A ce akwai guri da zaka je ka tadda Allah a gurin, ba yadda za a guri ya ɗauki Allah. Sannan sai ya ce kuma zamani baya canja shi. Sannan sai ya ce ubangiji na hankali baya riskar shi. Haka daga Allah hankali baya riskar shi. A ce wai kaifin hankalinka ya sa ka riski Allah, baka isa ba. Sannan sai ya ce ba a kiyasta Allah da kiyasi. Ka ce bari yi kiyasi akan Allah, ubangijin na da na gan shi ba a kiyasta shi, in ci sai da na Ali. To ka je da bayan Allah su. To shi wannan shine irin makaman. Akwai wani wani shi ma daga Sham da ya zo Makka yana ɗawafi. Shi ɗayan yaro ne ma, babansa zai je Makka, sai ya ce ya Allah, ya ce baba za ka je Makka? Ya ce eh. Ɗakin Allah? Ya ce eh. Ya ce a ni ma zan bi ka ɗakin Allah. Ya ce eh. Kawai ya ɗauke suka tafi Makka. Da suka shigo haram sai ya ce tambayar baba ina ɗakin Allah? Ya ce gashi nan. Da suka fara ɗawafi, yaro kawai da ya wata katantanwa da ya tumu da ƙasa kawai sai ya kira Allah, sai aga babu shi, ya mace a gurin. Ashe kafin haka yana gaya babansa shi yana so ya ga Allah ne. Tun da an zo ɗakin Allah, to yana so ya ga mai ɗakin. To haka kowa akwai irin makamin da Allah yake bashi.
Ta ɓangaren sanin shi Allah. To shi wannan mutumin da ya zo daga Sham a harami, sai aka yi dace ranar Annabi ma ya zo. Babban dace kenan. Ga ka a Makka, ga ka a haram, ga ka a Ka'aba, ga kuma manzan Allah. Daɗi kan daɗi, haske kan haske. Wannan mutumin sai ibadarsa kawai ya Rabbi ya Karim, ya Rabbi ya Karim. Kawai abin da yake faɗa kenan a ɗawafi, ya Rabbi ya Karim, ya Rabbi ya Karim, ɗawafinsa kenan kawai. In ya ji wani guri ma ya Rabbi ya Karim. Da Annabi ya gan shi sai ya taso, Annabi sai ya biyo shi, sai yake so ya daɗaɗa mar, sai yake bin sa a baya. In ya ce ya Rabbi ya Karim, sai Annabi ma ya ce ya Rabbi ya Karim. In ya matsa ya ce ya Rabbi ya Karim, Annabi ma sai ya ce ya Rabbi ya Karim. In ya jiyo sai ya ga ana bin sa, sai ya kauce wani guri, sai je duka ya ɗaga hannu, ya Rabbi ya Karim. Sai ji a bayansa an ce ya Rabbi ya Karim, Annabi ya biyo shi. Ya matsa ya ce ya Rabbi ya Karim, Annabi ya biyo shi, ya Rabbi ya Karim. Da ya jiyo sai ga Annabi a bayan shi, sai kalli shi ce bawan Allah, ba dan kyan fuskarka ba, ba dan zaman hancinka da kyan kuncinka ba, ya ce wallahi da zan kai ƙararka gurin masoyina Annabi. Shi bai san annabin ba ne, bai gane shi ba, saboda bai san shi ba. Sai Annabi ya kalle shi shiru, sai ya ce a baka san annabin naka ba kai? Baka san annabin ba? Sai ya ce ai amantu bihi wa lam arahu. Yace na yi imani da shi tun ban gan shi ba, na so shi tun ban haɗu da shi ba. Sai ce Allahu akbar. Sai ce ai ni ɗin ni ne annabin, ni ne masoyin naka. Da kuma yana cewa, yake cewa zan kai ƙaragun Annabi saboda kun gani mutumin ƙauye ne, na shigo maka ina ya Rabbi ya Karim, duk inda naje sai ka rabbi ne kana ya Rabbi ya Karim. Yace ba dan kaza kaza ba, da na kai ƙara gurin masoyina Annabi. Ashe shi bai san annabin ba ne. Yace ni ne annabin. Sai ya juyo ya rungume Annabi, ya ringa tsotsar jikin Annabi, yana ta shafa jikin Annabi, ya shafa a jikinsa. Yace ka samu nutsuwa bawan Allah. Yana nan sai Allah ya turo mala'ika Jibril, ya ce je ka gaya Annabi, shi wannan bawan namu mai ya Rabbi ya Karim, ka gaya masa la yaghurrannaka karamuna wa la yaghurrannaka maqamuna, girmanmu da karamcinmu kar ya yaudare ka, zaka zo mana kai kadai, nuhasibuka ala fatilin wa nuhasibuka ala qidmirin wa nuhasibuka ala alqalili wa nuhasibuka ala alkasir. Za mu maka hisabi, sai mun maka mun bi diddigi, mun maka kwakwaf akan abin da ka zo da shi, sai mun maka hisabi, kaɗan ne ko mai yawa, kai ko irin ɗan ledan na bayan ƙwallon dabino, ko zaren nan na cikin ƙwallon dabino, sai mun bincike ka akai. Karka ji kana ya Rabbi ya kare mu, girman mu da ƙarancin mu din ya yaudare ka, ka ɗauka in ka zo zaka sha. A'a, Jibril ya zo ya ce wa Annabi haka, ya ce ga yawo wannan mutumin nan. Annabi sai ya ce ga abin da Allah ya ce, Jibril ya zo a gaya maka. Ya ce ah, Allah ne zai mun hisabi? Ya ce i. Sai ya ce to ka gaya mar wala in hasabani fa ahsabtuhu. A gaya wa Allah in ya mun hisabi ni ma zan mar hisabi. Tashin hankali. Annabi sai shiru, ya ga ikon Allah. Ya ce me kake faɗa ne haka bawan Allah? Ya ce i, in ya mun hisabi zan mar hisabi, wallahi in ya mun hisabi zan mar hisabi. Allahu akbar. Annabi sai ya duka kuka, yayi ta kuka har hawayensa ya zube jika gemunsa mai albarka. Sai Allah ya ce Jibrilu, maza ka samu Annabi, wani irin kuka ne haka? Ba ma son kukan shi, sama duk ta ruɗe saboda kukan shi. Mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, al'arshin yana so ya rikito, su ma sun ruɗe da kuka saboda girman kukan da Annabi yake.
Ka je ka ga annabi ya shiru, ya dakatar da kukan, ya dakatar da kukan. Sai ya dakatar da kukan, sai yake tambayarsa, ya ce, bawan Allah, kai kake za ko Allah hisabi? Ya ce, ƙwarai kuwa, zan wa Allah hisabi. Sai ya ce, wa in hasabani ala sayyi'ati wa hasibuhu ala magfirati, wa in hasabani ala kadi'ati wala uhasibannahu fi rahmati. Yace in Allah ya ce zai bincike ni, zai mun hisabi akan kurakurai na, zinubai na, ni kuma zan yi wa Allah hisabi akan gafara ta sai a ciki. Kaji ba, idan ya mun hisabi akan munanan ayyuka na, sai in masa hisabi akan rahamashi. Ƙarshe ne da ya gama, sai Allah ya ce Jibrilu, maza je ka gaya wa annabi, ya gaya wannan mutumin, ya masa albishir, bawanmu ya kyautata mana zato, saboda haka mun ba shi lasisin zama abokin annabi a aljanna. An gama, an gama, hakan aka yi kuma. To haka bayan Allah suke, abin makami makami ne, makami ne. Wani da ya hau wani makamin yana magana, kai da ruhinka bai iya ɗauka ba, sai ka ji abubuwa suna ta hawa kanka. Haka abin makami makami ne. To shi yasa nan Allah da ya ce allazina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun, sai suka zama suna masu tsoro game da tashin kiyama. To gashi mun ɗauko karatun kuma lokaci ya abin nan, za mu ajiye a nan, sai gobe mu bi kan kisoshin insha Allah. Abin da muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu dukka. Abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe ko su'ul adabi ya shigo a kowane janabi mai girma, muna roƙon Allah ta'ala jazba ce, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqa Allahu alazim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A mai tambaya ta farko ya ce malam yana bin wani bawan Allah bashi.
Na'am.
To sai mutumin Allah mai cikawa. Kuma ba wanda ya sai yana bin shi bashi. Sai shi kaɗai a ransa ya ce ya yafe wannan mutumin.
Na'am.
Wannan bashin ya yafu?
Ya yafu. In ka ce ka yafe wanda kake bi bashi, ya yafu. Kai ma Allah zai duba wani matsalolinka da zunubanka ya yafe maka.
Na'am.
Ƙwarai ku ya yafu.
Na'am.
Akwai masu cewa wai in aka yafe mamaci bashi baya yafuwa. A ya yafu sosai kuwa.
Na'am. A sai wannan kuma tana tambaya, malam, me hukuncin kamar auren kisan wuta?
Auren kisan wuta wanda Bahaushe yake faɗa, in an saki mace saki uku, sai ta je ta yi aure saboda tana so ta dawo gun tsohon mijinta, haka ne ba? Kuma ta tada wancan hankali har ya sake ta, ta dawo. To in ita mata ce ta je ta yi abinta ta dawo, kai tsohon miji za ka iya mai da kayarka, za ka iya zuwa ka shiga layin masu neman ta gama idda, ba ka da laifin komai. Wannan ita da wannan Allahnta ne, tunda ta haɗa soko shi kuma har ya sake ta. Sannan sai malamai suka ce in wanda ba a so in kai miji ka ce mata, to ki je na shirya da wani ki aure shi, idan kin aure shi kuka yi kwanan aure zai sake ki, in ya sake ki kika gama idda zan dawo da ke. Ka san an ce har kuɗi ake bayarwa don a irin wannan auren kisan wuta. To shi da yayi wannan, in bai wasa ba zai shiga cikin la'ana. Sannan kuma wannan ɗin baya halitta ta, wannan ɗin baya halitta ta ko shekara nawa ta yi ta fito. To shi wancan mijin da ya shirya aka yi hakan da wancan mijin akan in ta fito zai aura, ko shekara nawa ce ta fito, wannan ukun har yanzu yana nan bai expire ba. Ina ba ta mun gane. Yawwa, amma idan ita ce ta ce maka, to ni fa gaskiya zan je in kashe wuta in dawo, wannan ganinta ne, ba ka da damuwa. Ta je ta yi ƙoƙarinta, in ta kashe, in ba ta kashe ba wuta ya bi ta kanta, kaga duk sai ku haƙura ta yi zamanta a can, kai ma ka nemi ta kawo. Ina ba ta mun gane. Amma dai dan a shirya ɗin ne, wanda shari'a ta fi sa ido a kansa shine ɓangaren shi miji. Ina ba ta mun gane. Sannan abu na biyu, wanda kuma namiji ko mace wanda za ta ke yawa aure saki, ta auri wancan ta fito, ta auri wancan ta fito, shi ma ya auri wancan ya saki, ya auri wancan ya saki, shari'a ya hana wannan.
Annabi ya ce la'anallahu zawwaqina minar rijali waz zawwaqati minan nisa. Allah ya la'anci masu ɗanɗano maza da masu ɗanɗano mata. Ba a so wannan. Allahu ta'ala a'lam.
Sai wannan kuma ya ce, malam, mu ne mahaifinmu yana raye, bayan Allah mai cikawa kuma akwai kuɗin mutane a wajensa na magada kimanin naira 70,000. To sai babban yayanmu ya ce ya ɗauki nauyi zai biya. Aka samu shekara 3 bai biya wannan kuɗi ba. To wannan nauyin yana kan mahaifinmu ne ko yana kan shi wannan yayan namu?
To son samu ai tunda an san akwai su a cikin dukiyar gado, kawai za a cire wannan 70,000, a cire a cikin dukiyar gado sai a ba wa masu haƙƙinsu wanda suka bayar ajiya ɗin. Abin da ya kamata a fara yi kenan. Amma shi sai ce ya ɗauke, duk kuka shaida ya ɗauke. Inda ya ɗauke, ya ɗauke. Yana kansa ne yanzu, shi zai biya. Saboda haka yana kan shi, shi zai biya. Eh, wallahu a'lam.
Sai wannan kuma ya ce, malam, mahaifinsu ya rasu shekara 4. To ba laifi idan suka nuna wa cewa bayyana suna buƙata a raba gado, shin hakan babu laifi a musulunci?
Babu laifi a raba gado, sai dai kawai neman sai su ba hankali saboda kada zumuncinsu na yan uwantaka ya lalace. San hanyoyin da za su bi na a sanar da su manyan yayin akan a raba gado, amma ka ai ba a so a bar gado ba a raba shi ba, shari'a ba ta so. In dai mutum ya mutu kawai a raba gado, kowa ya san matsayin shi. In kuɗi ne kowa ya san yana da kaza, in a banki ne ma an san cewa kowa yana da kaza kaza a rubuce a lamba, kowa an samar akawun ɗin shi ko akawun ɗin wani amintaccen sa. In gida ne an kankasa, gidaje na unguwa kaza na suwane ne, gidajen unguwa kaza na suwane ne. In gida ne guda ɗaya ma sun san cewa gidan nan nasu ne, an kasa mushi su nasu ne, su 10 ne, su 5 ne, su 2 ne, sun san cewa nasu ne wannan gidan, an raba musu yana matsayin gado. Kowanne daga cikinsu ya san cewa yana da nashi kaso a cikin wannan gadon. In aka yi haka shikenan, amma a bari ba a raba ba, a yi ta tafiya a haka, shari'a ba ta son haka. Wajen neman kuma kamar yadda nace sai a bi a hankali cikin nutsuwa da hangen nesa da ɗan taɓawa a hankali yadda ba zai kawo rigima ba. Ka san tuntuɓar rabon gado yana tada ƙura in ba a ba hankali ba. Yanzu da sai ga 'yan uwa hankalinsu ya tashi, abin har ya kai su ga kotu ma in ba a yi sa'a ba. Saboda haka sai an bi a hankali. Kuma kai babban yaya in an kawo maka, ka yi haƙuri ka bi tsari ne na Allah, sai ka tabbatar an raba, kowa ya san da nasa. Wallahu a'lam.
Sai wannan ya ce, malam, me hukuncin mutanen da suke sallah kare ta gabansu?
Sallar su tana ne, babu komai, sallar su tana ne. Wallahu a'lam.
Sai kuma wannan
Inda aka yi saɓanin baƙin kare ne aka ce in ya bi, ko mace mai haila in ta bi ta gaban sallah, sallah ta ɓaci. Amma shi ma wannan hadisin akwai malaman da suka ce ba a hukunci da shi. Wallahu a'lam.
Sai wannan kuma wata baiwa Allah ce ta ce, malam, tana da aure kuma tsautsayi ya sa ta shiga wani hali, to kuma yanzu ta riga ta tuba, to tuba kuma ta yi ta ce nagari, to hakan Allah ya yafe mata?
Duk laifin da mutum yake in ya tuba ka ba za a ce Allah ba zai yafe ba. In dai magana tambaya ne akan kayi laifi ka tuba, Allah zai yafe ko ba zai yafe ba, ya za a ce Allah ba zai yafe laifi? Ana kyautata zaton Allah zai yafe kowane irin laifi ne. Allahu a'lam.
To sai masu hadiyan salati, a masu tattara dai sun tattara gaba ɗaya ne ɗin an samu 1,405,000. Eh, ne gaba ɗaya kenan da aka tattara.
Alhamdulillah. Sai a nutsu mu yi addu'a. Istighfari 11, salatu annabi 11.